Duk al'umma na fuskantar tashin hankali da cin zarafi a cikin 'yan uwa ko al'umma gaba ɗaya. Idan wata ƙungiya mai zaman kanta suka zo yin aiki tare da wata al'umma, ƙungiyar kanta na iya ƙara yanayin illa da cin zarafi da ake fuskanta, ko kuma su kawo sabbin nau'in illa. Cin zarafi da illa da ƙungiyoyin masu zaman kansu suke jawowa ana iya kasafta su a matsayin sakaci, illa zahiri ko tunani ko cin zarafi ta hanyar jima'i, ko kuma yana iya zuwa a matsayin tursasawa. Illa da cin zarafi da ke faruwa ta ƙungiya yawanci ya haɗa da: Na ɗaya, cin zarafi wanda ma'aikatan ke aikatawa ko mutanen da ƙungiyar suka ba kwangila. Na biyu, shirye-shirye ko hidimomi wanda za su iya ƙara ko
jawo sabbin illa tsakanin 'yan uwa ko
al'umma. Misali, za a iya samun tashin hankali idan ba a bayyana me yasa wasu mambobin al'umma suna karɓar kayayyaki ko hidimomi amma wasu kuma ba su samu ba. Na uku, sadarwa da kafafen watsa labarai wanda za su jawo hankali da ba a so zuwa al'umma ko ɗaiɗaikun mutane a cikin al'ummar.
Musamman idan wani labari game da wani mutum ya ba da bayanai kai
ko labarunsu yana ƙarfafa yadda ake kallon su mara kyau. Tursasawa ta fuskar jima'i ko sauran nau'in barazana a wajen aiki wanda ma'aikata suke fuskanta ko masu sa kai yanzu ana la'akari da shi a cikin ayyukan da ma'ana na kariya don kare mutane daga ci da gumi ta fuskar jima'i, cin zarafi da tursasawa ta fuskar jima'i da kuma sauran illa da cin zarafi wanda ke faruwa ta ƙungiyoyi masu zaman kansu. Ƙungiyoyi da yawa suna ɗaukan matakai. Wasu ƙungiyoyin suna nufin waɗannan matakai a matsayin kariya daga ci da gumi, cin zarafi da tursasawa ta fuskar jima'i ko PSEAH. Wasu kuma suna nufin waɗannan matakai a matsayin kariya. Matakan kariya suna mai da hankali akan ɓangarori masu muhimmanci guda uku: hanawa, rahoto da magancewa. Ayyukan hanawa ya haɗa da samar da wajajen aiki masu aminci ta ƙarfafa al'adun ƙungiya wanda ke inganta amincewa da bambancin jama'a da kuma ƙalubalantar rashin daidaituwa, da tabbatar cewa akwai ƙa'idodi, hanyoyi da dokokin aiki a ajiye wanda ke tabbatar cewa an yi bincike aikin baya na duk wanda ya ci nasarar samun aiki a lokacin ɗaukan aiki. Tabbatar cewa duk ma'aikata sun san menene ci da gumi, cin zarafi, tursasawa ta fuskar jima'i yake nufi, kuma cewa sun nuna halin da ya dace a kowane lokaci. Kuma a ƙarshe, hana cin zarafi daga shirye-shiryen ƙungiyar mai zaman kanta ko sadarwa yana nufin aiki kusa-kusa da al'umma don sa waɗancan shirye-shiryen su zama da aminci kuma su ba da izini don ayyukan sadarwa. Kai rahoto yana tabbatar da cewa duk ƙungiyoyi na da wani tsari saboda ma'aikata duk wanda yake mu'amala da ƙungiyar na iya ba da rahoton cin zarafi ko wani zargi ta hanyar aminci da sirri. Yana da muhimmanci a samu hanyoyi daban-daban don ba da rahoto saboda mutane masu bambantar shekaru, jinsi, ƙasashe da ƙwarewa na iya yin hakan. Layukan kira, tattaunawa a teburin taimako zahiri da kuma imel su ne wasu misalai.
Kuma ƙungiyoyi suna da alhakin karɓar rahotanni wanda ya shafi illa da cin zarafi tsakanin 'yan uwa ko al'umma wanda ba ƙungiyar suka jawo ba. Amma magancewar ma waɗannan ya bambanta daga magancewar da za a yi idan da
ƙungiyar ne suka jawo cin zarafin.
Magancewa yana nufin tabbatar cewa duk rahotanni an sarrafa su ta hanyar da ya dace, cikin sirri kuma bisa ga tsari, inda taimako nan take ake buƙata ga mai tsirar, misali kulawa a asibiti da gaggawa, haɗi zuwa hidimomin zamantakewa mafi kusa. Kuma ya kamata a yi bincike inda ya zama dole. Matsalolin ko damuwar wanda suke game da illa da cin zarafi tsakanin 'yan uwa da al'umma dole ne a tura gaba zuwa ƙungiyoyin al'umma, hidimomin taimako ko hukumomi inda babu matsalar yin hakan. Kariyar al'umma da ma'aikata a cikin ƙungiyar zai taimaka wajen tabbatar da cewa ƙungiyar suna aiwatar da aiki mai kyau kuma mai inganci da kuma samar da wajen aiki wanda ana aiki yadda ya kamata kuma an ƙarfafa wa kowa don cimma cikakken burinsu.